Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shirin mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, sunan shi kaji. A cikin wannan shirin namu, insha Allah, zan nuna muku yadda za ku samu bayanan da za ku amfani da su wurin buɗe application ɗinku na GT Bank ta cikin wayar ku ba tare da ku zo banki ba. Idan kun manta ba, a bidiyon da gabata na muku bayani da za ku samu irin waɗannan bayanan ta hanyar amfani da a website na wato bankin GT Bank, a kuma ta cikin wayar ku ba tare da ku zo banki ba. To insha Allah a cikin wannan namu zan nuna muku wato ta hanyar amfani da wannan application ɗinmu na banki a kai tsaye ba tare da sha wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan namu kai tsaye, idan ya kasance wannan farkon zuwan ka wannan ta albarka ko kuma ka da ka biyo ta albarka, kada ka manta dai ka danna mana subscribe, sannan ka danna sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye kan lokaci. Mun gode. Da farko dai, idan buƙata ta same ka, ana son ka shiga cikin Google Play Store ko kuma App Store ka lodo wannan application wato na GT Bank wanda muke sani da suna GT World. Kana da wannan application a popular ne wannan application, ba sai na samu link shi a cikin description ba, za ka download shi kai tsaye. Misali kamar hakan ga. Kana download application ɗin nan sai ka buɗe shi kamar hakan ga. Kana buɗe shi kamar hakan ga, sai kuma ana buƙatar ka tanadi wato ATM card ɗinka a wani lokaci ko kuma lambar sirri wato ta ATM card ɗinka, da shi za ka amfani da shi na ganin cewa wato ka samu wani application a daidai. A dai wani lokaci kana buɗe kamar hakan ga, sai ka tona inda aka sa open account a dai wani lokaci. Misali kamar haka, sai ka buɗe shi kamar haka. Yana buɗe kamar hakan ga, sai ka tona inda aka sa wato get online banking details na ƙasan nan a dai lokaci, shi ma sai ka taɓa shi kamar hakan ga. Ka taɓa shi kamar hakan ga, zai buɗe maka. A dai wani lokaci sai ka taho nan ka sa account number ɗinka, misali kamar hakan. Misali mu ce account number ita 0123456789. A ce wannan shine account number mu. A dai lokaci ka kammala sa account number ka guda 10, sai ka tuni nan ga inda aka ce enter ATM card pin, wato sai ka sa lambobin sirrin ka guda huɗu da ake amfani da su wurin cire kuɗi account ɗinka na banki. Misali kamar hakan ga, wajen ATM ko kuma POS kamar hakan. Sai ka sami, sai mu ce 00 guda huɗu shine pin da muke amfani da shi wato wurin cire kuɗi account ɗinmu na banki. To kusan cewa na ɗan nuna muku ɗaya ne kawai, amma ba zan yi ni da nawa ba saboda ni na riga na wannan. Kawai zan nuna muku ne domin kuma idan kuka tashi sai ku bi wannan hanyar procedure kamar da muka saba a wani lokaci. Misali kana kammala kamar hakan ga, za ta nuna cewa wato za ta turo ma wannan code guda shidda wanda muke OTP a wani lokaci. Kuma za ta kuma an account number. To insha Allah idan ka sa komai lafiya lau, to za ka ga cewa ta rolling, ta turo maka one time password wato OTP a cikin layin wayarka da kake ganin da shi da account ɗinka na banki, ko kuma a cikin Gmail address ɗin da kake amfani da shi wato a wurin register account ɗinka na banki, ko in ce wurin buɗe account ɗinka na banki. To don haka tabbatar da cewa gaskiya account ɗinka shi na da Gmail address, saboda ba lallai ne su turo maka wannan code a cikin layin da kake ganin da shi ba na account ɗinka na banki. Amma me, idan kana da Gmail address ko kuma kana amfani da Gmail address na account ɗinka na banki, to za a turo maka wannan code ɗin can ciki domin ka amfani da shi wurin da wato suke buƙata a daidai lokaci. Sannan kuma sun yi bayani akan cewa idan har baka samu wannan code ba cikin Gmail ɗinka ko kuma cikin layin da kake ganin da shi account ɗinka na banki, ana son ka ɗauki wayarka ta hannu wato da wannan layin naka da kake ganin da shi da account ɗinka na banki, sai ka danna *737*7#. Kana dannawa a daidai lokaci za ta nuna cewa to ka sa pin ɗin da kake amfani da shi wurin transfer. A daidai lokaci pin ɗin da kake amfani da shi wurin transfer ba wai pin ɗin da kake amfani da shi wurin cire kuɗi ba. Ya danganci idan ka sa pin ɗin da kake amfani wurin transfer na cire kuɗi guda, to sai ka sa wannan pin ɗin kai tsaye. Kana sa pin ɗin da kake amfani da shi wurin transfer, a daidai lokaci za ka ga an turo maka wa'annan code guda shidda wa'anda baka samu an turo maka su cikin Gmail ɗinka ba ko kuma a cikin alert ɗin wayarka misali. A daidai lokaci sai ka amfani da wa'annan Gmail nan ga inda aka sa password. Insha Allah kana sa wa'annan code guda shidda, kana danna wato continue, za ka ga wato insha Allah sun turo maka wa'annan bayanan da ake amfani da su wurin buɗe wato application na GT Bank wanda sun haɗa login ID da password. A daidai lokaci kana samun su, sai ka tafi cikin wannan application naka domin ka yi ƙoƙari ka buɗe wato wannan application naka kai tsaye ba tare da ka zo banki ba. Kuma insha Allah a cikin bidiyon na gaba zan nuna muku yadda za ku yi amfani da waɗannan dama a wannan code wurin buɗe wannan application mataki-mataki ta cikin wayar ku ba tare da kun sha wata wahala ba. Don haka idan har ka san cewa account ɗinka bai da Gmail, to ka yi ƙoƙari ka samu account ɗinka wato Gmail address domin samun OTP kai tsaye ba tare da kuma ka sha wata wahala ba. Kuma insha Allah a cikin bidiyon mu na gaba zan nuna muku hanyoyin da za ku bi na ganin cewa kun samu account ɗinku Gmail ta cikin wayar ku ba tare da kuma kun zo banki ba. To an da yi ma kawo ƙarshe wannan, sannan kada ka manta ka yi haƙuri ka taimaka ka yi na liking, sannan kuma ka share wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa al'umma su amfana. Wannan liking da kuke danna mana da kuma share ɗin da kuke mana shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa fa mun kawo muku sabon shiri akan lokaci. Na gode kulawarku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke yi muku fatan alkhairi.